Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu. Kashi na 17. Wanda marubuciya Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Ahmad bayan ya kwanta ne, ya zura hannu a cikin aljihu ya shiga ya ɗauko wayarsa. Ya shiga Bolt application inda yake tara hotunan Ti. Kallon fuskarta yake yi, wani sanyi na ratsa shi. Nutsuwarsa na dawowa, kwanciyar hankali na saukar masa. Babu tantama ya aminta da ƙaunar Ti da yake yi, irin ƙaunar da ba a taɓa yin irinta ba. Ƙauna mai cike da tausayi, girmamawa, mutuntawa, darajawa da kuma sadaukarwa. Ƙauna mai cike da tsantsar gaskiya wacce babu algus a ciki. Ƙauna wacce ke danƙare a birnin zuciyarsa, tana bin duk wata jijiya ta jikinsa. Irin ƙaunar da ba a taɓa rubutawa a cikin littafi ba. Ƙaunar da ba a taɓa nunawa a cikin fim ba. Ƙauna ce irin wacce ke mallake zuciya. Ƙauna ce mai kwantar da hankali da kuma sanya nutsuwa. Ajiyar zuciya ya sauke, shauƙin son Ti na daɗa shigar shi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Cike da isa yake bin Fodiyo da kallo kafin ya ce, "Yaushe ka kai matsayin na zauna jiranka?" Cewar Lamiɗo. Murmushi mai sanyi Fodiyo ya yi, wanda ya kasance cousin ɗin Lamiɗo kuma babban amininsa. Cike da sanyi ya ce, "Ka yi haƙuri." Lamiɗo ya ce, "Gwanda ma ka ba da haƙuri." Ya taɓe fuska. Murmushi Fodiyo ya kuma yi ya ce, "An gyara motar ka fa ta Kano." Tsaki Lamiɗo ya ce, "Wannan ni bai dame ni ba. Na haɗu da wata shashashar yarinya ce. Saboda kawai a bata kuɗi ta yi min haka. Amma na yi mamakin yadda ta zama haka." Dariya Fodiyo ya ce, "Maybe kuma yadda kake tunani ba haka ba ne." Cike da isa Lamiɗo ya ce, "Ta yaya?" Fodiyo ya kalle shi ya ce, "Ai ba ko da yaushe tunani yake zama ko hasashe yake zama gaskiya ba. Wannan matsalar ka ce," cewar Lamiɗo yana miƙewa. Dakatar da shi Fodiyo ya yi da cewa, "Na ji raɗe-raɗi a kanka kai da Sultana. Gaskiya abin ya yi kyau." Wani baƙin ciki ne ya shaƙe Lamiɗo, a tsawace ya ce, "Kada za ta yi kam da na sanin aure na, don wallahi sai ta yi kukan da babu hawaye. Ni kaina wani lokacin ina baiwa kaina tsoro. Fodiyo, ai kai ka fi sanin ko waye ni, ina da hatsari." Ya ƙarashe maganar yana huci. Zaro idanu Fodiyo ya ce, "Kana da hankali kuwa, Lamiɗo?" Murmushi Lamiɗo ya da gefen baki ya ce, "Za mu gani." Yana kaiwa nan ya bar falon yana huci tamkar wanda ya gudun kilomita 70. Karo suka ci da wata baiwa kafin ta ankara ta ji saukar wani bahagon marin da ya ɗauke duk wasu signals da channel na jikinta. Zubewa ta yi a ƙasa saboda tsabar gigicewa, hakan ya ba shi damar yin ƙwallo da ita ya wuce abinsa, yayin da ta fashe da wani kuka mai cin rai. Tun da ya shiga site ɗin shi ne yake safa da marwa, gaba ɗaya ya canja kama.
Fuskar nan babu alamar rahama. Kaɗan yake jira a yi masa ba daidai ba ya huce a kan mutum. Har shi za a yi wa auren dole. Karkace bakinsa ya yana ayyana yadda zai ɓullo wa lamarin. Kiran Fodiyo ya yi a waya ya ce ya sanar da Sultana ta zo yana neman ta. Da mamaki Fodiyo ya ce, "Haba Lamiɗo, wannan wane irin wulaƙanci ne? Kar ka manta ita fa 'yar uwarka ce." Lamiɗo ya ce, "Ok, to ka ce mata za mu zo anjima," ya faɗa yana sakin murmushin mugunta. Ƙarfe 8:30 na dare Lamiɗo ya gama shiryawa cikin wasu jeans da top na kamfanin Mark and Spencer. Designer glass ɗin shi ne ya sanya, sannan ya ɗauki wayarsa ya fita compound ɗinsu inda Fodiyo ke jiran shi. Cikin minti 15 suka isa part ɗin su Sultana. Da farko ƙin shiga gidan Lamiɗo ya sai da Fodiyo ya yi ta bashi baki, sannan suka shiga. A wani haɗaɗɗen falo irin na alfarma aka sauke su. Fodiyo ne ya ce, "Haba Lamiɗo, ka cire gilas ɗin mana." Banza ya da Fodiyo tamkar bai ji me ya faɗa ba. Zai ƙara magana Sultana ta fito cikin shirinta irin na alfarma. Taku take yi ɗaya-ɗaya har ta ƙarasa inda suke ta zauna tare da harɗe ƙafafuwanta. Ga kyau har kyau, ga gayu har gayu, ga ilimin boko, ko kallon arziki ba ta ishi Lamiɗo ba. Kafin ta yi magana ya miƙe yana faɗin, "Daina murna Sultana, domin wannan ba zuwan farin ciki ba ne, zuwa ne na baki shawara, idan kin ga dama ki ɗauka, idan kuma kin ga dama kar ki ɗauka, wannan matsalar ki ce." Cike da isa ya ci gaba da faɗin, "Kamar yadda kika san ni, sunana Lamiɗo Damisa Ki Sabo, kuma murucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Ni ba sa'anki ba ne sannan ba ajinki ba ne. Na fi ƙarfinki sannan na fi ƙarfin na aure ki. Za ki yi da na sani mara amfani a duk ranar da kika kasance mata a gare ni. Domin sai kin yi kukan da babu hawaye, gara kuwa ba sai an kawo shinkafa ba maganin hawan jini da ciwon zuciya za su haɗo ki da shi. Na tabbatar za ki sha wahalar da baki taɓa sha ba a rayuwarki. Sai kin ji da ma mutuwa kika yi. Wannan kaɗai ya ishe ki." Yana kaiwa nan ya fice daga falon. Fodiyo ya bi shi a baya sumi-sumi yana mamakin kalar rashin mutuncin Lamiɗo. Tsaye take a wani ƙaton fili. Babu gida gaba, babu gida a baya. Kukan tsuntsaye ne kawai ke tashi a wajen. Hawaye ne ɗaya bayan ɗaya ke saukowa daga idanunta. Ta yi kuka sosai kafin daga bisani ta juya sakamakon motsin da ta ji a bayanta. Tsaye yake cikin fararen kaya, jikinsa na fitar da ƙamshi mai sanyi, yayin da fuskar shi ke ɗauke da murmushi a koda yaushe. A sanyaye ya miƙo mata hannu yana faɗin, "Zo mu tafi. Ni ina waje ne mai zaman lafiya, ki rabu da su ki zo mu je inda za mu yi rayuwarmu mu biyu." Haba baby na, murmushi ta yi ta soma nufar inda yake, daga bayanta ta ji an ce, "Kar ki bi shi, mutuwa za ki yi idan kika bi shi, zo mu tafi." A take take kallon dukkaninsu su biyun ta rasa wanda za ta bi a cikinsu. A sanyaye ta ci gaba da tafiya wurin mai fararen kayan yayin da ɗayan ya furta no. A gigice ta farka daga baccin, gumi ya wanke mata fuska. Miƙewa zaune ta yi a hankali a tashe tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Jikinta ne ya yi sanyi kawai sai tunanin Ahmad ya faɗo mata. Gabanta ne ya mugun faɗuwa, hakan ya sanya hawaye fara silmiyowa wanda ta rasa dalilin zubarsu. Ta yi kuka sosai kafin daga bisani ta ɗaura alwala, ta miƙa ma Allah kukanta da kuma neman dacewarsa duniya da lahira.
Sai dai sam baccin ƙauracewa idanunta ya yi. A zaune ta kwana har safiya ta yi, kasancewar yau babu aiki ya sa ba ta fara shiri ba. Sai 9:30 ta fara gyara gidan sannan ta yi breakfast. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ga tsantsar damuwa a tattare da ita. Gabaki ɗaya ta rasa yadda za ta yi, zuciyarta na muradin sanya Ahmad a idanunta. Domin ita ce hanyar kaɗai da za ta rage mata damuwarta. Duk ƙoƙarin kada Mami ta gane halin da take ciki sai da ta gane. Hakan ya sanya ta cewa, "Faɗa min damuwarki, mamana." A sanye ta ce, "Kawai dai na yi wani mugun mafarki ne." Cike da sanyi Mami ta ce, "Sai ki dage da addu'a, ni ma ina nan ina yi muku ba dare babu rana. Allah dai ya albarkaci rayuwarku." Amin kawai Ti ta ce ta koma bedroom ɗinta tana saƙa da warwara. Fitowarta kenan daga wanka, ƙirjinta ɗaure da towel na alfarma. Komai na ɗakin mai ɗaukar hankali ne. Fara daga curtains ɗin, furniture, wallpapers da sauransu. Ɗaki ne irin na matan sarakuna wanda suka shahara. Cike da ƙasaita ta kammala shafa mai sannan ta sanya wani ɗan ƙareren lace mai tsadar gaske. Dogon mayafi ya ƙasa ta yafa sannan ta soma wankanta. Fara ce mai matsakaicin tsawo, ƙibarta ba mai yawa ba ce, domin ba za ka taɓa tunanin ta haifi masu irin shekarun Lamiɗo da Afrin ba. Sarauniya Fatima Barkindo kenan, wato Ummi, mace mai cikar kamala, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar jinin sarauta ce ita. Cike da ƙasaita take tafiya har ta ƙarasa falonta. Lamiɗo da Afrin ne zaune suna jiran fitowarta. Zama ta yi da murmushi suka gaisa, sannan ta kalli sashen da Lamiɗo yake ta ce, "Yaron ku fa ya samo maka wacce za ku yi rayuwa tare. Da fatan dai ba za ka baɗa mana ƙasa a ido ba, kuma ba za ka yi mana musu a kan umarninmu ba. Ina fatan wannan lokacin ba za ka yi mana taurin kai ba." Nisawa ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Idan ka shirya za mu tsayar da ranar da za a yi biki. Sannan kuma za mu je mu ji ta bakinta." Tunda Ummi ta fara magana zuciyarsa ke tafarfasa. A take idanunsa suka sauya launi zuwa ja. Cike da nutsuwa ya ce, "Wace yarinya ce?" Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Sultana, 'yar gidan uncle ɗinka." Jinjina kai ya yi tamkar sai bai san ta ba ya ce, "Okay." Sannan ya miƙe ya fita yana tunanin warning ɗin da ya mata bai shiga kunnenta ba. Ya zama dole ya nuna mata wane ne Lamiɗo sannan kuma me zai iya aikatawa. Tun bayan sallar asuba ya kasa komawa bacci. Tunanin Ti ya hana shi sakat, ga wata fargaba da ta shiga zuciyarsa wanda ya rasa dalili. Sai wajen ƙarfe 9 sannan ya shirya ya fita ba tare da kowa ya sani ba. West Palace ya nufa domin yana son keɓancewa da tsohon. Cikin sa'a tashin tsoho kenan daga bacci. Tare suka yi breakfast sannan tsoho ya nisa ya ce, "Ina jin ka, Ahmad." Ya faɗa cikin muryar shi ta tsofaffi. A sanye Ahmad ya soma cewa, "Ka san sarki mai murabus na Yola, Muhammad Barkindo?" Ɗaga kai tsoho ya yi cikin tunani ya ce, "Tabbas na san Muhammadu Barkindo. Tsohon abokina ne." Murmushi Ahmad ya ce, "Dama na san ba za ka rasa sanin shi ba, shi ya sa na zo." Gyaɗa kai tsoho ya ce, "Amma me ya faru?" A hankali Ahmad ya soma faɗin labarin. Labari ne mai tsawo, sai dai ina neman alfarma a wajenka, komai za mu yi a kan wannan maganar ya zama dole mu biyu muka sani. Murmushi tsoho ya ce, "To ina jin ka." Cike da natsuwa Ahmad ya zayyane wa tsoho komai da kuma alfarmar da yake nema a wajen tsoho.
A kan su je Yola su gana da Sarki Muhammad Barkindo a kan batun mahaifiyar Ti. Sosai jikin tsoho ya yi sanyi ya ce, "Insha Allahu zan shirya mana yadda tafiyar za ta kasance. Idan na gama shirya zan yi maka magana." Da tsantsar farin ciki Ahmad ya bar Uwais Palace. Tan ɗin har Lee ta gama harhaɗa musu kaya. Yana komawa suka wuce gidansu kowa da tunanin da ke cikin ranshi. To uwa, a nan ne littafinmu mai suna Wa Ya San Gaibu littafi na ɗaya ya zo ƙarshe. Sai mun haɗu da ku a Wa Ya San Gaibu littafi na biyu insha Allahu domin jin yadda labarin nan zai kasance. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.